قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kafin na shiga shi wannan maudu'i, ina so na ja hankalinmu akan abin da babban malami ya magana dangane da ilimi, yake can baka fahimce shi ba sai kai ta wahalar da kai. Abin da ya sa na so dan ce wani abu akan wannan shine na suke su dinga yin sakaka, su ta buɗawa suna karantawa, su karanta littattafai da dama, amma ba su naƙalci me ake nufi da karatu ba. Wannan magana da iya cewa Annabi Musa alaihi salam ya ce fata jidini insha Allah Sabira, shi kuwa can Annabi Isma'ila sai ce mina sabirina. Wannan shine bambancin su. Ko da komai Qur'ani zai da shi akwai wani darasi da karatu a ciki. Ba ga yan dabo wanda suka yi ɗin nan da Annabi Musa alaihi salam suka yi wannan takara, me ya sirrin da yasa suka musulunta? A karatun ne ya nuna haka. Da suka zo za su yi takarar aisa suka da shi imma an tulkiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Wannan zaɓin da suka ba Annabi Musa alaihi salam da shi suka yi muwafaqa saboda darajar da yake da ta a gurin Allah, shi yasa suka musulunta. Da ba su ba shi wannan zaɓin ba, da ba su da cikin addini ba. To saboda haka idan za a yi karatu ya kamata a yi ƙoƙarin naƙaltar sirri na ne Ubangiji yake nufi da maganganunsa, in annabi ne alaihi salatu wasallam ne yake nufi, idan fuka ha'u ne suke nufi, da shi ne za a iya samun nasara. To bari na komo kan wannan maudu'i namu na makircin shedan wajen halaka ɗan adam. Wato abu na farko da ya kamata mu yi la'akari, mu yi lura a kai shi ne dukkanin samun nasarar mutum a duniyarsa da lahirarsa da samun babban rabo na gidan aljanna ya dogara ne, ya tattara a kan fahimtarsa da abubuwa guda shida. In ya fahimci abubuwa guda shida kuma ya aiki da su, to ya yi sa'a ta zuwa duniya kuma ya yi arziki na duniya da na lahira. Waɗannan abubuwa guda shida, uku na Allah, uku na shaiɗan. Guda uku da suka shafi Ubangiji shine na ɗaya, da ƙoƙari ka san Allah subhanahu wa ta'ala, ka ba shi matsayinsa, kar ka shiga cikin ma qadarullah haqqa qadrihi, wanda ba su kaddara Ubangiji gargadon wato matsayinsa ba. Na farko kenan, ka san Allah subhanahu wa ta'ala cewa ba shi da abokin tarayya, babu abin da yake masa cikas, babu abin da zai gagare shi, kuma ya fi kowa son ka, ya fi kowa ƙaunarka, ya fi kowa sanin halin da kake ciki, kuma ya fi kowa ƙarfi. Ka dubi irin ikonsa da ƙudurarsa da ƙahariyarsa, wadda ita ce nuna wa duniya ga baki ɗaya halittar da muke iya gani, ya ɗora mata wani abu guda ɗaya wanda yake nuna ƙahara ta rinjaye. Duk wata halitta, ko mutum ko aljan ko dabba ko tsuntsu ko ƙwaro, ya rinjaye shi da wata halitta guda ɗaya, shine ciki. Ciki da safe za ka ga mai tafiya gona na yi, mai tafiya da koyo ne, mai kasuwanci, duk ana fita gabar da kudu da arewa, ana ta kaiwa da kuma kowa cikin mullin da yake abin da zai kai bakin sai ci. Za ka ga tsuntsaye suna ta tafiya bakin kogi, suna ta tafiya neman koto. Za ka ga dabbobi suna fita na gida da na dawa, ƙwari suna ta kaiwa da komowa. Kana zubar da ɗan wani abu yanzu za ga kiyashi ya ta fitowa. To da wannan Ubangiji shi kaɗai in ka kalle shi za ka san akwai Allah, kuma za ka san ya fi ƙarfin kowa, za ka san kowa a gurin sa yake buƙata. Domin baya gajiya tun da ya halicci halittarsa har zuwa yau bai taɓa gajiyawa da bayansa wajen wannan. Sannan shi ne ke riƙe da dukkan halittunsa. Duniyar nan da muke ciki yar hukun nan da take akan halittun da Ubangiji yake da su. Tsakaninmu da rana mil ɗaya bayan ɗaya miliyan 105.
Duba girman sararin, duba girman da rana take ciki. Akwai wata tauraruwa da ake kiranta almarih, tsakaninta da rana nisan ya kai mil ɗaya bayan ɗaya miliyan 570 da ɗoriya. Duk halittun nan jibga jibga wanda rana wanda suke kewaye da ita taurari ne guda kusan 9 wanda ake ce da su solar system. Akwai taurarin da guda ɗaya akwai halittu sun fi 100 suna kewaye da su, ba za su taɓa ƙirguwa ba. Kutukun gudu wanda ka san tsuntsaye da safe tsatsewala tana ta yawo ɗin nan a sama, wannan ta gabar, wannan ta yamma, wannan ta kudu, wannan ta arewa, haka waɗannan jibga-jibgan halittun suke ta gudu wur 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 wur, ba wanda yake kare wa ɗan uwansa, kullum fi falakin yasbahuna. To wannan duk abin da yake cikin su sai Allah ya ce la ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye su kaf baya mai sa ba aiki wani a gurinsa. To ka san me wannan. Sannan na biyu sai ka san irin yanda ya tsara yake so ka tafi a rayuwarka. In ka san yanda ya tsara yanda yake so ka tafi a rayuwarka sai ka bi wannan. Shine abu na biyu da ya kamata ka yi ko ya wajaba domin ka samu ribar rayuwa a duniya, ka rabauta gidan aljanna a lahira. Abu na uku shine ka san irin 19 ta arziki wadda ita nada a aljanna domin waɗanda suka bi shi. In Allah ya taimaki mutum da wannan, ya fahimci waɗannan, yi imani da su, to sai ya zama daga cikin Allah sai mai yi nuna bilgaibi, wanda suka ba da gaskiya da abin da yake fake ba su gan shi ba. Shine Ubangiji sun yarda da shi, sannan kuma sun yarda akwai lahira, akwai rana ta ƙarshe, akwai wani gida da Allah ya tanada na alheri ga wanda ibi shi. To sai ka ga sun zage dantse, sun yi aiki babu ji babu gani, kamar irin yadda sahabban Annabi alaihi salatu wassalam suka yi imani bil ghaibi din, kamar yadda Ali dan Abi Talib karamallahu wajahu yake cewa da za a buɗe masa wuta iganta ƙwaro-ƙwaro, igan aljanna ƙwaro-ƙwaro, da imaninsa ba zai ƙaru ba sama da wanda ya ji daga bakin Annabi alaihi salam ya yadda. Harisa sun haɗu da Annabi alaihi salam da safe. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kaifa asbahta ya Harisa, kwan lafiya Harisa? Sai ce asbahtu mu'minan haka, ni na yayi gari ya mumini na haƙiƙa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce unzur ma taqulu, jingina nauyin magana nan da kake faɗa. Li kulli shay'in haqiqatun fama haqiqatu imanika ya Harisa. Kowane abu yana da haƙiƙa, me haƙiƙanin imanin naka Harisa? Sai ya ce allaqatu dunya, ni na saki duniya saki uku, ba zan yi komai da ita ba. Aqumul laila wa asumun nahara, da daddare sallah nake, da rana kuma azumi nake. Wa ka'anni anzuru ila arshir rahmani bariza, a yanzu kamar ina ganin al'arshin Ubangiji kiri da muzu, mala'ikun nan suna riƙe da shi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Yace kuma ka'anni anzuru ila ahlin nari yatabagawna fiha, yanzu ɗin nan kamar ina ganin yan wuta ne suna ta kururuwa a cikin ta. Wa ka'anni anzuru ila ahlil jannati tazawaruna fiha, a yanzu kamar ina ganin yan aljanna suna ziyartar junansu ne a ciki. Annabi alaihi salamu da kansa yake arabta haqqan falzam, arabta haqqan falzam, arabta haqqan falzam. Haƙiƙa ka san haƙiƙanin imani, ka tsaya akan haka. Sai da nuna ta masa so uku. To wannan ita ce hanya ta gari, wanda duk ya samu wannan za ka ga shi kenan. Don haka za mu ga sabon Annabi alaihi salamu wato suke ba duniya mamaki, suka zama samfur wanda a duniya ba taɓa irinsa ba, saboda imani da miƙa wuya da sadaukar da kai. Za ka ga mutum da dukiya ya ɗauka ya rabar, yi ta bayarwa, Allah ya tuttuɗo masa ya rabar, Allah ya tuttuɗo masa kuma kuka yake yi. To waɗannan mutane su ne wanda suka gajiyar da shaiɗan. Shaiɗan ɗin da za mu magana a kansa, a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana, ko da aka haife shi, shaiɗanu sun daina samun nasarar zuwa sama su sato ji. Shaiɗani babban izaga izaga ya ce musu kun ji dalili. Ana nan nasara tana tattoshewa, suna ɗan samu kaɗan kaɗan, ran nan sai su ga nasara ta ƙara toshewa. Ya buga ya buga ya bincike, sai ya dawo ya tarar an aiko Annabi alaihi salatu wassalam, Jibril ya zo. Sai ce to sai mu ɗaura ɗamara. Suka ɗaura ɗamara, suka yi ta ƙoƙarin su lalata waɗannan mutane. Ina duk abin da shaiɗan ya ɗora ya gina, da an yi sallah Sai ta rugurguje wannan, kuma ba za su sake koma kan wannan ba, domin ita inna salata tanha anil fashai wal munkar. Shedan ya buga rasu ne sai ce ku ƙyale su, na san mataki da za mu yi nasara da shi a kansu shine duk lokacin da duniya ta samu a hannunsu, suka yi kuɗi, suka samu ɗaukaka, to sai na halaka su. Shikenan aka zo abubuwa suna tafiya suna tafiya, suka yi nasara, suka shimfiɗa musulunci, daular musulunci ta kafu, suka zama gwamnoni, suka zama firayim ministoci, suka zama kwamandoji na soja, suka tara dukiya. Shedan ya ce to lokacin da zan halaka shi yayi. To ba shi kenan ba, sai ya buga ya buga ya buga, sai ga irin sa Abdurrahman dan Auf wanda yake da zai daga dutse ko a ina ne ya ga wani dutse ko wani wata marmara, inda zai ture ta da gurin, ya san sai ya samu zinare a gurin saboda arzikin da Allah ya yi masa. Sukan ko ƙasa suka ɗiba a titi, waɗansu daga cikinsu suka kai kasuwa sai sun sayar sun ci riba. Kuɗi ya samu, abubuwa sun buɗe sosai. Shedan ya ta hanyar da zai halaka su ta zo, sai ga Abdurrahman dan Auf in yi azumi aka kawo masa abincin buɗe baki sai kasa ci, sai ya dinga kuka ya ce Mus'ab dan Umair an masa shahada, an rasa samun riga da za ta rufe shi, ga ɗan ɗan Auf shi kuma ya samu abinci iri iri, da ya kai azumi ya zo zai ce wataƙila ko rabona ne na lahira Allah ya tura mun, ina jin tsoron kada na je kiyama Allah ya ce da ni a zahabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, sai tsallake bar abincin sai dai tashi da wani azumin gobe. Ya raƙuma suka zo, da suka shigo Madina, Aisha radiyallahu anha ita da kanta sai da ta tambaya ta ce wai yau ne a garin nan saboda hargowa? Za ka ce ai fatake ne da ayari na kayan abinci na Abdurrahman dan Auf da aka sayo daga ƙasar Sham. Sai ta ce in ta akwa Annabi alaihi salam ya ce da rarrafe zai shiga aljanna. Aka tafi aka tsegunta masa da kuka ita ho ya ce Aisha kin ji maganan nan? Ta ce eh. Ce ni ma na ji. Sai ce duk wannan raƙuma gaba ɗayansu da labtun abincin da ike kai da bayin da suke ja, na ba da su saboda Allah a raba wa jama'a, ko Allah ya taimake ni na shiga aljanna da kafata. To wannan ita su ne hanyoyi guda uku wanda da su ake samun nasara a duniya, ake samun babban rabo na gidan aljanna a lahira. Wannan abu guda uku kenan da ya shafi Ubangiji subhanahu wata'ala. Abu guda uku kuma da suka shafi shedan shine ka san waye shedan, meye matsayinsa a gurinka, meye matsayinka a gurinsa, ka tabbatar da matsayinsa. Sannan na biyu, ka san waɗanne hanyoyi ne shedan ya tsara zai bi ya halaka ka don ya haɗa ka da kai da shi a cikin gidan wuta. Na uku, ka san wani irin uquba ce ta gaƙin ga ƙoma Allah ya shirya ta ga wanda ya bi shedan, ga shedan da wanda suka bi shedan ɗin. To duk karatun da za ka yi a duniya, waɗannan abubuwan guda huɗu da kawai ake so ka fitar. Komin tarin karatun da za ka yi, ka san Allah, ka san tsarin da Allah yi maka na ka bi, ka san abin da ya shirya na shatar da arziki ga wanda suka bi shi, ka san shedan waye shi a gurinka, ka san irin hanyoyin da ya tsara mai halaka ka, ka san me Allah ya shirya na gakin ga koma ga wanda ya bi shedan da kuma shi shedan ɗin. Ran da Allah ya sa ka gane waɗannan shida kuma ka rayu a kansu, to ka gama arziki. To wannan shine hankali da nake ja namu. To don haka tunda akan shedan yake magana, sai na faɗi matsayinsa yanda Ubangiji ya gaya mana a cikin suratul Fatir aya ta 5 da ta 6, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa da mu: ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sadaqallahu al-azim. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne. Don haka yake la taghurrannakum alhayatud dunya, lallai lallai kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Yace la tagarurkum ba, la taghurranna. Da wanda suke karanta nahwu sun san nuna tauki da as-saqila wadda Allah yake sa a cikin magana don ya ƙarfafa ta. Allah ce lallai lallai kar ku yarda duniya ta ruɗe ku, domin ruɗewa ce. Duk da cewa ita Ta fi siga gurin mutane, ita ce ajila, domin ita duniya ture kaza daidai kwai ne kawai. Lahira kuwa gaibi ce, ba kowa ne yake yarda da ita ba. Sai za ka tarar kowa ya yarda da duniya, saboda ita ture kaza kuwa ce kwai ne kawai. Sallah ce da karku da ta roƙe ku, saboda ba ta da amana. Ba a taɓa samun wani wanda ya sare mata sanda ba ta ba da shi ba. Shi isa Imamu Shafi'i yake cewa inna lillahi ibadan hudana allaqu dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin wadana ja'aluha lijjatan wa takhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Yace haƙiƙa lillahi ibadan hudana, Allah yana da bayi masu cikakken hankali. Ne hankalin nasu ke sun je duniya sun dudduba ta, sai da ka ɗallaƙo duniya sun sake ta ko sun mata li'ani ma, don me wa khaful fitana, sun ji tsoron fitinu da suke cikin ta. Ta ina suka gane haka? Yake nazar biha, duba ta suka yi mata duban kwarkwata, suka juya ta ciki da bai. Falamma alimu annaha laysa lihayyin wadana, da suka gano cewa ita ba madawa wuce ga gurin kowane mai rai, to ja'aluha lijjatan, sai suka ɗauke ta kogi mai tsananin zurfi, wanda ko ba makawa sai ka bi ta shi kana zinduma sai dinga yin guduma da kai, shi kenan ta daminiya ka tafi kenan. Saboda haka sai suka nemi kyawawan ayyuka, suka ce su ne jirgin da za a hau a tsallake wannan kogi. To wannan shine ita duniya yanda take. Saboda haka Ubangiji yake cewa da mu wadarib lahum masalal hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fahtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah yake buga musu misali na rayuwar duniya, wanda ko da ke ba sai ne maganar balaga ba, buga musu misali da rayuwar duniya kwatankwacin yadda rayuwar duniya take ce kwatankwacin damuna, wanda ruwan sama zai sauka, ƙasa ta jaggab ta fito da tsiro, ya fito ikama iya banya kai ko shar ko ne ka gani mai ban sha'awa, ka tsammaci wannan abin har abada ba zai wuce ba. Wata iska tana kaɗawa, duk abin da ke gan shi koren nan sai ga yayi jashi kenan, in ba a girbe shi ma duk sai gude da kansa. Allah ce to haka duniya take, duk cikarta da adanta da za ta yi, watan wata rana yadda mai gona yake girbe gonarsa haka za ka ganta gaba ki ɗaya. Ita wanda take duniya yau sai ka ga wani da shi take yi, ta saka shi a lalle, ta raba goro, ta yi gayyata, duk inda da shi ake. Amma kamar yadda yake yana mata ɗin nan ka allam ta gana bil amsi, kai ka ce ba ita ce jiya ta dinga burge mutane ba. Wani sai ka ga an yanzu a nan ƙasar akwai mutumin da ba na mantawa da zai zo Kano, man fetur da ba a samu sai da aka samar da man fetur ɗin, Kano ta cika da fetur, aka ɗauko tankunan yaƙi, kai ka ce yaƙin duniya za a saboda shi. Aka tafi Wudil, aka je wata makaranta, je iraba kaza i kaza i kaza, ba na jin an shekara sai Allah ta gana bil amsi, sai ga shi an kama shi, kwarata suka dinga dukansa sai da idin ga kashi ta tsotso. Kaga haka duniya take. Wannan gurin ba inda ya kamata a sare wa sanda ba ne. Waɗansu sun tara dukiya ƙasaitacciya, sai ga mutum ya mutu a gidan kurkuku. Wannan gurin ba gurin amincewa ba ne. Za ka ga mutum ƙarƙarfa. Akwai wanda aka taɓa gaya mun a unguwarmu, aka ce yana gane ƙarfinsa, idan ya tashi sai ya yana kan gane ƙarfinsa, da sa ya taɓa faɗawa a rijiya ya tokare, sai ya sa aka samo igiya mai ƙarfin gaske, sai aka ɗaura. Da aka ɗaura igiyan nan shikenan, da aka ɗaura igiyan nan da izo ya raba ƙafarsa a rijiyar yadda ake zabarin guga, haka ya zare sannan shi kaɗai. Amma manyan 'yan yatsunsa guda biyu daidai mahaɗarsu, an ce sai aka ga jini na tsatsafowa. Amma wannan da yau da gobe suka bi ta kansa, sai yaro itaka daga nan ije bakin titi can, shi bai iya zuwa gidan nan ba. Wanda duniya ta juya shi, sai ka ga mace kyakkyawa ta yi karkara lokacin da take kan ganiyarta, amma in tafiya ta tafiya aka gaya wa jikokinta da wancan kyakkyawa ce ta yi karkara, sai dai su sheke da ya shiga kamar almara. To gurin da yake da wannan ba gurin da za a amincewa ba ne.
Sannan ta sha naɗe birane da dama. In ka kalli daular Sin, ta shahara a duniya, yanzu babu ita. In ka dubi daular Romawa, ta shahara a duniya, yanzu babu ita. In ka dubi Daular Farisa, ta shahara a duniya, ta yi cara shekara 4000, ita kare ake ji. Daga cikin sarakunanta akwai wanda banda bayi, matansu zunzurutu na aure 50,000. Ina suke? Ko a ƙasar kaje babu sunansa, sai dai an gano yayi, amma ce maka takamaimai sarki wane ne, babu. Daular Indiya ta yi ta wuce. Al-Iskandar al-Maqduni, wanda Qur'ani ke kiransa Zulkarnaini, ya yi daularsa ta wuce. Baɗalima daga cikin ma'aikatansa sun yi daularsa a ƙasashe irin na Misra sun wuce. An yi tayin dauloli iri daban-daban, duk sun gama sun wuce, sun zama tarihi. To don haka Ubangiji ya ce kada wannan gurin ya ruɗe ku. In kuka sake ya ruɗe ku, zai wuce. Duk abin da ka mallaka a ciki ya amfaninsa gare ka kafin a fasa kukanka. Ana fasa kukanka ya gama amfani. In mutum ya je gidanka sai ya rantse rantsuwa ban ɗaki ka zaga, amma ka tafi kenan, ba za ka sake dawowa ba. Kuma wanda kuka rayu tare da su ko suwaye, in ba a yi sa'a ba, daga ran da suka ɗauke ka suka yi maka wanka sai kai ka kabari, kun daina haɗuwa har abada ko a kiyama. Domin in ta tashi, ya sirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Sai mutum da ya ga mahaifinsa a gudu zai gudu, ba zai dasa ba, saboda wataƙila akwai haƙƙin da mahaifinki da shi a kansa. Mahaifin ba zai dasa ɗai da ɗan ba, wataƙila ɗan yana da haƙƙi a kansa. Ba zai dasa da ɗan uwansa ba, zai dasa da matarsa ba, duk wanda ya taɓa saninsa ko da dai na minti ɗaya ba zai dasa ba. To gurin da yake da wannan tsarin, Allah ce kar ku yadda lalle lalle ta ruɗe ku. To muku yanzu dai ita ce take ruɗa mu ɗin, kowa yana ganin ta tana da siga, tana da daɗi, sai a ki Allah saboda ita. To sannan sai ya ce wala yaghurrannakum billahi al-garur. Kada garur, shaytan ne ruɗi, ku yadda ya ruɗe ku. Saboda me? Sai Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Haƙiƙa shaytan magaucin ku ne, ku riƙe shi magauci. Dan ne sai ce innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Haƙiƙa yana kiran jama'arsa ne don su zama ƴan wuta, ma'abota wuta. To wannan maganar Allah ne da kansa ya faɗa mana, kuma sai da ya ce inna wa'adallahi haqqun. To ba magani illa mu yadda da maganar da Ubangiji ya faɗa, mu ki sai dan muki kawai. Idan muka ki ko muka yi lakwalako, to sai mu cuci kanmu. Wannan abu na ɗaya kenan, ko in ce mataki na biyu. Mataki na uku, sai mu ga irin gabar tasa da yake mana. Ubangiji ya gaya mana yanda iya babanmu Adamu alaihi salatu wassalam, Allah ya zaunar da shi a aljanna, ya ce da shi ku ci komai a cikin aljannan nan a yalwace, amma kar ku kusanci wata bishiya guda ɗaya. Da shaidan ya musu, ya shiga ifita, ya shiga ifita, ya shiga ifita, sai da isa su suka yi hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina, sai aka fito da su daga aljanna. To dan haka duk mutumin wanda duk ya shiga ira ga mahaifinka daga gida, to kai ya hana ka shiga ciki ya fi masa sauƙi. Suraka kowa ya fahimci shaidan a nan, tun da ya fito da baban mu Adamu daga aljanna da hana mu shiga gidanmu na asali ya fi masa sauƙi. So da ka sai mu hankali da shi, da irin ruɗinsa da ike yi, da irin yaudararsa da ike yi da gaba. To sai mu, tunda mun ga yanda yawa Adamu alaihi ya fito da shi duniya, sai mu ga ya'i da annabawa alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin tufana Allah ya halaka duniya da ruwa, yana shiga cikin jirgi sai ga wani tsoho, ya ce kai da tijo, ya shigo da kai nan? Sai ce a zuwa na yi in mallake zukatan mutanenka su zama tare da ni a zuci, kai kuma tare da kai a jiki. To da wanda mutanenka suke tare da kai a jiki ba sa tare da kai a zuci, ai an gama da kai. Yana jin haka sai ce san shi ɗan ce fita la'anan ne. Sai ce a'a ɗan dakata, sai in sanar da kai abubuwa guda biyar da nake yi na sharri, amma zan gaya maka uku, ba zan gaya maka biyu ba. Sai Ubangiji ya turo Jibril ya ce da Annabi Nuhu alaihi salam, ka ce baka buƙatar ukun, biyun kake so. Ka ga makirci irin nasa. Sai ce masa biyun nake so. Sai ce to ya zama dole. Sai ce masa ka kiyaye hasada, ita mai Allah ya la'ance ne kore daga aljanna. Yace ka kiyaye da wannan. To kaga ya zama darasi gare mu har ila mulki ya mutai.
Ita ku hasadan nan yanzu in ka kula ita ce ruwan dare gurin mu aiki. Kowa ba sai ga dan uwansa da farcen susa, ba sai ga dan uwansa da arziki, sai zuciya ta dinga tukuki, yana jin haushi, yana ta faɗar baƙaƙen maganganu da dama ta samu sai halaka wa mutum abubuwa yi masa illa. Hasada ce. Amma abin da yake kawo hasada san girma da san ɗaukaka. Ba ku za mu rabu da wannan da yanzu, tunda talaka ma mara komai yanzu sun tumfa kiyo saboda san ɗaukaka zai je sai katin zaɓe aika gidan rediyo ya je shine shugaban masu ɗinkin hula na Afirka gaba ɗaya. Dole in hasada sai san ɗaukaka yake, shugaban masu yankan farce na ƙasa baki ɗaya, shugaban masu tura amalanke na ƙasa baki ɗaya, shugaban masu ɗanin ƙosai ta ƙasa ga baki ɗaya ko ta Afirka, da shugaban masu mai sakin ɗan wake ta ƙasa baki ɗaya. Dole ne hasada, sai da ɗaukaka muke so. To don haka shedan sai gaya masa wannan, yace kar da yadda kai hasada, ita ne wa Adamu Allah ya la'ance ne ko ne daga rahama. Yace na je ka kiyaye kwaɗayi, shi na cusa wa Adamu bayan duk abin da yake cikin aljanna ga baki ɗaya an halitta masa shi banda bishiya ɗaya, shi na cusa masa kwaɗayi ya je ita wannan bishiyar Allah ya fidda shi daga aljanna. Don haka kai ma ka kiyaye alheri. Wannan haɗuwar Adamu alaihi salam kenan da shaitan. Sai haɗuwar Annabi Adamu alaihi salam da Annabi Musa alaihi salam. Yace da Annabi Musa alaihi salam, in ka je ina roƙonka ka isar min da saƙo na gurin Ubangiji, ka ce Allah yi min gafara. Annabi Musa alaihi salam ya je suka yi munajati da Ubangiji, bai gaya wa Ubangiji ya manta, sai Allah da kansa ya ce da shi, Musa ka tuna da saƙo, ka tuna da alƙawari. Yace a Ubangiji shaitan ya aiko ni in roƙe ka kai masa gafara. Yace an yadda ka je ka ce masa ki tafi kabarin Adamu a yanzu ma an yi masa wannan sujadar an gafarta masa. Sannan Musa alaihi salam ya je ya ga wa shaitan, sai shaitan ya ta faɗa, ya ta faɗa, ba mu ba sujadar ba ma yana gare balle kabarin sa kaza kaza kaza, sai da gama sai ce da shi to kamar wanda ka je kai min wannan alfarma gurin Ubangiji, to kai ma zan gaya maka sharri na guda uku. Na farko yace ka kiyaye fushi. Duk lokacin da kai fushi, ni ne a cikin zuciyarka, ni ne a idonka, ni ne a bakinka, ni ne a cikin jininka. Za ka fita daga kamanninka, za ka fita daga cikin kamannin mutanen kirki, za ka shiga siffar kare. Za ka faɗi maganar da idan ka sako daga fushin ka sace har ka mutu, wannan maganar ba za ta daina baka kunya ba. Ko ka aikata aikin da sai an kama ka an yanke maka hukuncin kisa a kansa, sannan kuma za ka sa cikin nutsuwa, kuma nutsuwa ba za ta yi maka amfani ba. Yace to ka kiyaye fushi, ina da sharri a nan. Yace na biyu, ka tuna ni lokacin da kuka yi sahu, musulmi suka yi sahu, kafirai suka yi sahu, za a yi aran gama. Yace ina da sharri a nan, sai yanzu in dinga da mutum matar ka wanki, kana mutuwa wani ne zai aure ta a bagas, ɗan ka wani yanzu zai zama maraya. Yace kana juyawa da sunan gudu ana kashe kashi kenan, ma'awa ko mun naru ko ma'awa kan naru ko maka wuta ce. Kuma Allah ce mana inna ma ya lazina amanu idza laqitum allazina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbara. Faɗi kafirai abokan a wajen fagen daga, kar ku da ku ba su baya su ga ku. Wa man yuwallihi yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam. Wanda zai juya baya, in dai ba dan ya je kai waɗansu ɗauki ba, in ba dan dabarar yaƙi ba, to ya shiga cikin fushin Allah kuma ko masa jahannama. Sai dan shi to ina da shari'a nan, kai hankali ka kula da shi Annabi Musa. Kaga ya gaya masa ne dan abin ya zage za har kanmu har tashin alkiyama. Sannan sai ya ce na uku, duk da namiji zauna da mace ba muharramarsa ba daga shi sai ita, to zan zama ni ne na uku, zan ta tsere ta a cikin zuciyarsa. In ta tsere shi a cikin zuciyarta, ba zan basu ba sai sun afka cikin alfasha. Za ka yi hankali da wannan. Rashin kiyaye wannan shi ja yanzu 'yan matan da suke ta hayayyafa barkatai ba da aure ba, wanda a shekarar da ta wuce ɗin can 99, 8 ga watan March, ministan lafiya na Najeriya ya ba da tabbas cewa a duk faɗin duniya ba ƙasar ta kai Najeriya zub da ciki. Ya nuna cewa 'ya'yan mata namu na nan ƙasar 'yan shekara tara tara, sai ya faɗi alƙalaman da suke zubar da ciki 'yan shekara tara tara. Ba wani abu ne ija ba, saboda iyaye sun rasa kishi, mata sun rasa kunya, wanda yana da cikin abin da muke so a tsarin shari'an nan, lalle lalle a dawo da maza kishi, malamai su tashi tsaye wajen cusa wa maza kishi. Kowa ya zama yana da kishi a zuciyarsa na ya mace.
Matarsa ce, yarsa ce, ƙanwarsa ce, uwarsa ce, ƴarsa ce, yana da kishi a kanta. Idan mutum yana da kishi, ɗan abu ƙanƙani za a yi to ba zai iya jure masa ba, saboda mace tana da kima. Amma saboda tarbiyyar bature sai aka gari kowa ya bar ƙasa a wofi, ba ta da kima, ta zama kamar karya, yadda a dabbobin wanda karya ba wacce ake wa irin wannan da kannuka suke taruwa kanta. Ɗabi'ar bature ce wannan. To da an ba da wannan ƙofar, haɗarin da yake tsakanin haɗuwar mace da ɗa namiji a guri ɗaya ya fi haɗarin haɗa wuta da gas guri ɗaya. To sai ɗan ya ce kai hankali a nan gurin. Kaga wannan haɗuwar Annabi Musa alaihi salamu kenan da shaiɗan. To sai haɗuwar Annabi Yahaya alaihi salatu wassalamu da shaiɗan. Annabi Yahaya sun haɗu da shaiɗan, ya taho da tsogiyoyi rakacen yana ta tafiya. Aka ce shaiɗan ina za a? Aka ce muna yawon farauta. Sai ce to zo mu dan tattauna ma. Yazo sai ce shaiɗan yaya ake, yaya mutane suke? Ce masa mutane iri uku ne. Yace kashi na farko su ne suka fi mu tsauri, ƙarfafan mutane ne, suna da tsauri gurin mu, suna wahalar da mu. Yace su ne mutanen da suke istighfari. Duk abin da muka gina na sharri da sun yi istighfari sai share shi. Sai mu je mu sake komawa sai su istighfari, mu kuma mun ƙi ba kaunayi muke ba ji ba gani, banda wahalar banza ba abin da muke ba ma nasara, amma ba za mu haƙura ba mu ma. Sai dai su kaɗai ne a bayan Allah suke wahal da mu. Ashe kaga istighfari da salati ga annabi da sahailala wajibi ne ga musulmi ya riƙe su safiya da maraice kenan, domin ya zama daga cikin wanda suke wahal da shaidanu har abada ba za su nasara a kansu ba. Yace wannan su ne kashi na ɗaya. Yace kashi na biyu su ne tu'us, wanda ba ruwansu da istighfari, ba ruwansu da gyara, suna cikin tafin hannun mu duk yanda muka so, yanda ka san ta maula a hannun yara haka muke musu waɗannan. Daman suke ba su damu da su tuba ba, ba su damu su tuna Allah ba, sai nan daman ba ma wahalar su, kullun jefa su muke inda za mu tare da su a lahira gaba ɗaya. Yace kashi na uku kuma su ne ma'asumai wanda Allah ya kare, yake irin ka da sauran yan uwanka annabawa. Yace da shi ka taɓa yin wani abu, ka taɓa kwada wani abu da zaka min na sharri? Yace ai na sha jarrabawa. Yace dai wata rana an kawo maka abinci, sai ne ta ƙoƙari sai da ka ji kana sha'awar abincin sai ka ci sama ne da ka saba ci, lokacin sai bacci ɗauke ka, lokacin da ka saba tashi kai sallah sai da ɗan yi jinkiri kaɗan, to wannan shine nasara ta. To haka shedan yake, idan kuka zo kuna wani abu na kirki, idan ya ga ya kasa samun nasara a kanku sai ya koma gefen ku sai ya haɗa waɗansu faɗa. Da sun fara rigima kuka dakata raba su sai ya tashi ce na yi nasara, na yi nasara. Shedan Allah kira mu da sharrinsa. Ko wani malamin da yake gaya mana yake cewa wata rana wani mutum ya kama hanya zai yi tafiya, sai shedan ashe ya zo ya shiga bulto gan shi kamar mutum, sai ce ni ma nan zani. Suna tafiya suna tafiya sai lokacin sallah yi na azhar, sai shedan yake da shi bayan Allah tafiyan nan fa da nisa a gaban mu, ta gama bas sallar nan tukunna in asar sai ma hada. Sai ce to sai suka tafi. Suna tafiya suna su lokacin da asar yi sai musu dabara ya ce a haƙura saboda nauyin tafiyan nan da magarba mai. Cikin nan magarba ta yi ba su isa su bari isa. Bai ga su isa ba an yi nisa sai fa kwanta zai bacci ya gaji. Sai ce ban Allah ina za ka tsaya ka kwanta mu gaji bayan tafiya tana gaban mu. Zai yawa. Ya buga sai ce shi kan da zai tafi ba kwanta ya zai. A ƙarshe dai sai ta bayyana shedan ne, sai ce masa kai ni fa abin da ya samu hawa zan tafi wajen kwanta dan ni ba zan yi tafiya da kai ba. Mutumin da ya bar azar da al'asar da Garba da isha ni sujada ɗaya tak Allah ya ce na yi na ƙi kun kaga la'antar da man kai da kawai sallah guda huɗu ya zaka game da Allah. Yace ni ɗaya fa ne na game da wannan, kai da kabar guda huɗu. To haka sharrin sa yake, makiri ne, Allah ya raba mu da sharrin sa. To wannan shine tattawa to haɗuwar da ake da Annabi alaihi salam da shaitan, sai haɗuwar shaitan da Annabi Ayyuba alaihi salam. Yace da wani sallada ni man akan sa, sallada ni akan dukiyar sama, Allah ce na sallada ka. Nan da nan shaidanu suka juye, waɗansu suka zama wuta, waɗansu suka zama iska, waɗansu ruwa. Gobara nan da nan ta tashi ta ƙoƙƙone kayayyakinsa, dukiya nan da nan raƙuma, shanu, tumaki da awaki kaf suka ƙare. Gida ya faɗo duk ya kashe 'ya'yansa. Sai ga wani ƙaramin yaro ya zo ce masa duk gidanka ya faɗa, 'ya'yanka sun mutu, kaza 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 kaza. Duk na fita sai ce a ka fita kai, ya ce to shedan ne kai, ina neman tsira gurin Allah daga sharrinka. Ne ga bai damu ba. Sai ce Ubangiji dan aka yi masa wannan bai damu ba, sallada na akan jikinsa mana. Sai na karya shi, sai ce na sallaka jikinsa banda zuciyarsa. Sai zai hura ƙarƙashin tafinsa sai rashin lafiya. Duk jikinsa irore. Rashin lafiyar nan kullum karuwa take, yanayi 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 yanayi. Sai ɗan yana so iga yaya, sai yana so iga rauni ina. Da ƙarshe matarsa da kanta take ta da shi roƙi Allah.
Ya yi mata wannan bala'i ce da ita a'a a shawanci shekara 70 ne cikin jin daɗi, fata nan shekara 70 cikin wannan. Haka ya ce. To amma sai da shekara 7 sai Allah ce urkud birjilka haza muktasalun baridun wa sharab. Shi ga Allah ba shi sauƙi, ya samu sauƙi. Allah da kansa ya ce inna wajannahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Mun jarraba shi, mun same shi ne haƙuri, madalla da bawa, innahu awwab. Hakikan ne da lamarinsa ga Allah ne. Da Allah ya tashi masa kaiwa sai kurin aka dinga masa ruwa, amma na farin zinari a gidansa ya shimfiɗa bargo ya dinga ɗiba. Magana ta wuce, Allah bai da masa da komai nasa. To wannan yanda shaidan suka kenan da shi. Annabi Isa alaihi salam shi ma sun haɗu da shaidan. Ya gan shi ce shaidan ina ga aiki na muna yawon dillanci, me kake sayarwa? Sai ce da hassada da zalunci da algus da makirci. Yace kana da abokan ciniki? Yace ƙwarai ka da na zaga ma ko kwantai ba mai kuɗi hannu ake sayarwa. Yace sai ai abokan cinikin ka? Yace kaga hasada, ina zaga wajen malamai bana kwantai gaba ɗaya suke sayi ta, sai su biya ni kuɗi na hannu. Ka sai dai na da sharri, in ya zo zai wa malami sharri, sai ga in ya zo wani malami isa har ya gawarta yana ta kiran mutane, sai wani malamin ya dinga jin baya so. Sai ce sa algafa ta malam, ai ba hasada kake ba, ai la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin. Annabi ne ce da Allah ya shirye mutum ɗaya ta hanyar sa ya fi alaka da jajayen raƙuma. Ba hasada kake masa ba, kishin wannan alherin da zaka dinga samu na mutane su gyaru ta hannunka shi kake. To wallahi ma kirki na shedan babu Allah a wannan. Yace to haka nake da malamai. Sai ce zalunci fa, ya ce sarakuna ina zuwa suke sayowa ba sa bashi nan da nan kuɗi hannu suke wawashewa. Yace algus fa, yake yan kasuwa da naje nan da nan suke wawashewa ba sa kuɗi hannu ba na bashi. Ma kirki yake mata da naje za su sayi. To wannan shine kaɗan daga lamarin shaiɗan da yanda suka abubuwa suka gudana da annabawan da aka samu sirrin makirce makircensu da sharrinsa. To sai in tako mataki na huɗu, shine bidaya ta ɗan adam. Allah ya ce shaiɗan magaucin mu ne, mu riƙe shi magauci. Ta ina ga wannan kiyayyar take faruwa? Shine ta hadisin Annabi alaihi yake cewa ɗan adam ana haihuwarsa za ka ji ya fasa kuka, ana haihuwarsa shaiɗan yake dukansa saboda kiyayya. Gabar daga kana faɗowa duniya da cikin lafiyar ka shaiɗan zai doke ka, sai ka canza kuka, sai a ce wance ta haihu. To daga nan ta gaba ta dinga ruruwa ba ta baya har zuwa ran da za a zara ran mutum. Sai rigimar da zai da kai shaiɗan sai ya ga ka kwanta za a zara ranka minti ɗaya, rannan zai baza duk ƙarfinsa a kanka. Sai da in yi nasara a wannan za ku dawo a wuta har abada. In bai nasara ba kuma ya faɗa yaƙin da i da kai tun daga ran da ka zo duniya. Allah ya sa kada yi nasara a kan wannan. Wannan shine farkon yawa ta shaiɗan. Dan haka Annabi alaihi salam da ƴarsa Fatima za ta haihu radiyallahu anha, sai ya tura matansa ya ce ku je ku karanta ayatul kursi, ku karanta mata inna rabbakum wallahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Da kuma ta gaba ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muslimin. Yace karanta mata falaki da nasi, sai Allah ya wa ɗan rangwame na shedan da zai samu cikakkiyar nasara a kansa ba. To da ya kamata mata a kula da wannan, mace za ta haihu a dinga zama a kusa da ita, mata suna karanta mata, za a dinga yawan haihuwa ya a hannun aljanu ba. Wannan kenan. To tun da ya samu kansa akan wannan ya soma gaba da mutum, to sai yake da hanyoyin ɓatar da ɗan adam manya-manya, yana da gunduma ta fagen yaƙi da yake shatawa don yi nasara da mutum. Yana da gundumar yaƙi, fagen yaƙi guda bakwai, biyar ko bakwai. Na ɗaya, abin da shaiɗan yake so ga ɗan adam ga baki ɗaya shine ya zama kafiri a rayuwarsa. Wannan shine fagen farko. Duk juyin da zai yi jefa maka shakka a tauhidi, ya tusa ka ka zama ke da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shine aikin shaiɗan. Fage na ɗaya kenan. Idan ka yi rashin sa'a ka ɗaga shi sama, ka Nana shi da ƙasa, ka tumurmusa shi, baka zama kafiri ba, to sai zai sake ɗaura ɗamara, ya sake shiri, ya sake shata daga da kai. Ta biyu shine ƙoƙarinsa ka zama munafiki a rayuwarka. Mutum ya wayi gari ya yarda da Allah da baki, amma zuciyarsa bata amince ba. Ko i zama ya ba da gaskiya da Allah, amma akwai su munafunci tare da shi. In yi alƙawari zai saba, in aka ba shi amana sai ya ci, in ya zo yin magana sai ya ƙarya. Sai.
Sai zamana in ya zo ya ganka, magana zai gaya maka abin da yake zuciyarsa da abin da yake fuskarsa ko harshensa ba ɗaya ba ne. Yasa Hujjatul Islam al-Ghazali yake cewa kar ka yarda ko duba mara lafiya ka ji kana cewa na ashe ba a jin daɗi, Allah baka lafiya. Yace wallahi idan zuciyarka ba ta jin tausayi a lokacin da kake nuna masa tausayi da baki, to munafiki ne kai. Idan aka yi mutuwa ka je musu ta'aziyya kana Allah sai yaya wani Allah ji kansa kaza kaza, idan a zuciyarka ba wannan, munafiki ne kai. Allah kiyaye mu. To shine abu matakin da Iblis yake so kai mutum kenan. In bai nasara mutum ya kafiri ba, to zai ƙoƙari ga mutum ya zama munafiki, domin ya zama munafiki ga abin da Allah ya faɗa zai samu munafikai. In aka hau sirati sai sun yi nisa, sai hasken su ya mutu. Shi ko idan ba a ganin tafi akan sirati, ƙarƙashin sa jahannama ce. Duk abin da iza mai ya faɗa sai shekara 70 yana tafiya kafin ya tada da ban jahannama. Sai an mala'iku ma sai sun yi zabarin sa kamar guga a rijiya kafin su gano inda yake. To sai mutum ya fara hawa sai hasken ya mutu, ba zai iya ƙara taku ɗaya ba. Sai ka je munafukai suna cewa da muminai, unzuruna naqta bismin nurikum, ku saurare mu za mu ɗauka na hasken ku. Sai su ce irji'u wara akum faltamisu Nura, ku koma baya duniya ce ta duniya da ka san ana wa irin masallacin nan da yara suke suna ta ɗakin Allah an kawo wa shi, sai su gama su buge shi Allah ya wa duniya haka, balle su koma samu wannan. To da sun ga abu ya rikice sai su fara kiran waɗancan, alam nakum ma'akum, ba a duniya ba tare da ku muke, muna sallah tare, muna azumi tare, muna komai tare. Sai su ce bala walakin nakum fatantum anfusakum, sai dai kun fitinanci kawunan ku, kuna kokonto ko kuna sa ido ku ga wata musiba ce za ta samu ne mai. Sai Allah ce al yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min allazina kafaru ma'awakum an-nar hiya mawlakum wa bisal masir. Yau ba za ka ɗaukan sakko ba ko kan sakka kirai. Yau ɗin nan makomar ku ita ce, ita ce mai zubantar lamarin ku, tur da makoma tun da mauta ce. To munafiki ga makomar sa, Allah ya tsare mu. Yasa duk wanda ya taba ganin Annabi alaihi salamu, babu wanda ya rayu ba yana jin tsoron shi ko munafiki ba ne. Dukkan wanda suka taba ganin Annabi babu wanda har ibar duniya baya jin tsoron ko yana da cutar munafunci. To dan haka Gazali yake cewa wanda duk baya jin tsoron ko shi munafiki ne, to fa munafiki ne. In dai mutum ba jin tsoron ko shi munafiki, to munafiki.